A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da takaitaccen bayani akan fassarar mafarkin hidima, bukukuwa. Biki kenan, mutum ya mafarki ana biki, shin me wannan yake nufi? To fassarar mafarkin bukukuwa, kamar yadda malamai suka yi magana a kai, kusan suna da ittifaƙi akan bukukuwa. Abinda ake so a cikin biki shine ya zama an gayyace ka. Abinda ake so a cikin biki ya zama an gayyace ka taron. Idan an yi taron kuma ya zama ana cikin farin ciki, ana cikin murna da annashuwa. To wannan yana nuni kan cewar gabatowar wasu farin ciki, labarai ne na farin ciki da wasu al'amura dai wanda za su saka farin ciki, za su saka annashuwa, za su saka karsashi a cikin rayuwa kenan. A mafarkin an gayyace ka taro, ka je ana taron, wannan yana ba da labarin samun farin ciki da murna. Abinda ba a so a ciki shine ba a so a ga almalahi wal ma'azif, wato abubuwa da suke sa shagala irin da kuma kayan kiɗe-kiɗe ɗin nan, ya zama ana yin kiɗa, ana yin disco, kuma an samu al-ikhtilat. Wato ikhtilat shine cuɗanyar maza da mata a gurin hidiman, ana yin abubuwan da ba shi kenan ba. To wannan shi ma ba a son sa a cikin mafarkin, yana zamowa ƙalubale, yakan iya zamowa matsala. Sannan abu na uku, ba a son ya zama, in son samu ba a so a ce kai ne kai gayyar. Kai ne kai gayyar aka zo kuma musamman ana raba abinci. To wannan shi ma sun nuna ba a son a ga haka a mafarki. Ma'ana dai ya fi kyau a ce kai aka gayyata maimakon a ce kai ne ka yo gayyar. Amma in ma kai ka yo gayyar, ya zama ana raba abinci shi ma a kula, sai kuma sai in kai kai gayyar sai in ana raba abinci. Amma ba a raba abinci a gurin, kawai dai shi ma ka yo gayya ana wata hidima, ana ta murna, ana taro, to wannan shi ma yana nuna samun farin ciki da kuma gabatowar wasu al'amura masu faranta rai. Saboda haka wannan shine a taƙaice ɗan jawabi dangane da mafarkin hidima da bukukuwa. Wannan kuma ya daidai yake da wanda yake da aure da wanda bai da aure, wadda take da aure da wadda bata da aure, mace mai ciki da kuma wato wadda bata da ciki kenan. Ai wadda aka sake ta nake son ce, mace mai ciki da wadda aka sake ta, duka wannan duka ma'anar ɗaya ne ga kowannensu. Illa iyaka mai ciki yakan iya bayuwa zuwa ana mata bushara da samun haihuwa a cikin lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada a manta lokutan kira: ƙarfe 2 zuwa 4 agogon Najeriya, sai kuma 10 zuwa 12 agogon Najeriya, 10 zuwa 12 na dare, 2 zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya insha Allah, da rana kenan, sai kuma dare. In an kira ƙarfe 2n aka ji ba a ji ba, to a ɗan jira, ko aka ji ta a kashe, to a ɗan ba da 'yan mintoci, in Allah ya yarda ba mamaki za a ƙara jin an kunna. Ƙarshe wani abu ne yasa aka kashe, za a kunna. In baka samu na rana ba ka tara da daddare, in baka samu na dare ba ka tara da rana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.